Malam, sai masu addu'o'i, daga ciki akwai wanda suka ce wai motar su ce ko aka ƙwace a hanyar Zaria, to an kama direban an kulle shi da yaran motar, suna roƙon addu'a malam Allah ya sa wato Allah ya warware matsalar. Wannan kuma ya ruwa takarda yake cewa, malam, ina son a min addu'a Allah ya bani dukiya irin ta Alhaji Sallau Gidado da aiki irin nashi da ikhlasi. Kuma don Allah malam, menene takaitaccen labarinsa? Daga ƙarshe kuma wani shawara malam zaka bani game da hakan? Allah ya saka malam da alkhairi.
To wanda ya nemi addu'a Allah biya masa bukatun suna alkhairi. Shi ma wannan da ya nemi Allah ya bashi dukiya irin ta Sallau Gidado, Allah ya bashi da kuma hali irin nasa. Sallau Gidado shine Alai Sallau Gidado mutumin Mabalwa ne, kuma yana da gida a nan garin, yana da shi a Abuja. Bawan Allah ne mutumin kirki, tun da ya rasu ba laifi a faɗi alkhairansa. Domin wannan ni ya tina ya kama wani kurji ne ma ina ji ya tono mini shi na rasuwansa. A cikin masu kuɗi gaskiya da wuya ake samun irinsa. Alai Sallau Gidado lokacin da ya rasu za a masa sallah a Central Mosque na Abuja. Limamin Abuja ya ce shi abun koyi ne ga masu kuɗi da kuma talakawa. Limamin Abuja wanda ya rasu, Malam Musa, ya ce a wajen masu kuɗi za su yi koyi da shi wajen gina addini, taimakon addini, masallatai da ya giggina da taimaka. Kusan alayhi salatu da ba abin da za ka kawo masa na addini bai yi shi ba, yana da wuya, yana da wahala. Ya gina masallatai da yawa kuma ba son a sani, ko godiya ba son ka masa. Ya taimaki mutane da jari, sai da ya rasu sai wanda ya zo ya ce ai ni ma yana ya ban miliyan 5 ne jari, wannan ya ce ya ban kaza, wannan ya ce ya ban kaza. Yana raba abinci tireloli. A shekaran da ya rasu lokacin kuɗi shinkafa tana arha, tana arha 6,000 da wani abu, ko bai kai ba ma ina ji, amma miliyan 19 aka yi lissafin abun da shinkafan da ya saya ya raba a garin nan kawai, banda Abuja da sauran garuruwa. Shi ne wanda ya fara sa karatunmu a Rediyo Gotel, 400,000 ya biya a lokacin. Shekaru dewa shi ne ya fara sa karatu na farko na tafsirinmu a Rediyo Gotel. Kuma lokacin da wasu Larabawa suka zo za su yi wa malamai bita a nan, za su yi musu bita na yadda za su yi da'awa su karantar da mutane, shi ma shekarun sun ja. Alaihi salatu da shi ya ɗauki nauyinsu komi da komi har suka bar ƙasar nan, suka bar garin nan. A lokacin ba zan manta ba, tun daga saukansu a Kano ni na je na tare su. Hotel ɗin da ya fi kowanne tsada na Attahiri lokacin ba hotel sama da shi, ya sauke su a nuri. Ya sauke mu gaba ɗaya, biya mana jirgi duka muka tafi Abuja, muna jiran sauran su zo. Sauran za su sauka a Kano, ya sake biya min jirgi na tafi Kano, na je na taro wa'annan mutane Larabawan, muka sake zuwa ya sauke mu kuma a Sheraton a Abuja, hotel mai tsada. Yace saboda hotel ne wanda ƙasashen waje duk ana sauka a wuri. Muka zo muka sauka, muka karya da safe, muka ce nawa ne kuɗin, aka ce Alai Sallo ya riga biya. Maƙudin kuɗi ne. Muka zo muka sauka a Abuja da Larabawan gaba ɗayansu sun zo, za mu shigo nan Yola a yi karatun, sai aka fara harkan Boko Haram. Sai ya zama na ana ta kakkama mutane, babu security. An fara operation a abin nan a Maiduguri da kuma Bauchi. So da haka duk abubuwa an ganka da gemu ma tashin hankali ne. Akwai wanda suka min waya ma suka ce don Allah kan na dawo ko kuma na aske gemu na kafin na dawo, ga halin da ake ciki. Wasu da yawa sun aske gemun su. To sai da abin nan kwamishina na 'yan sanda a lokacin da director na SSS da 'yan uwa suka je suka tambaye suka ce a'a, ba za a yi wannan karatun ba, ba za a yi ba saboda babu abin nan zaman lafiya. Su kuma Laraba nan suka shiga intanet suka duba suka ga babu Boko Haram a Adamawa kwata-kwata. Saboda haka suka ce su za su zo su yi karatunsu. Babu a daga Yobe, Borno, Bauchi, Kano a lokacin ake wannan rikicin, suka ce za su zo. To a lokacin dai karin ja kissa yadda aka yi suka shigo lokacin Yako ne yake mulki, Allah ya saka masa da alkhairi. Na kira Malam Abdullahi Balalau, na ce ga halin da ake ciki ne, Gwamna ne kawai zai iya ba da izinin su shigo. Malam Abdullahi Bala Lau ya ce to ka bani zuwa magariba. Ya je ya samu Nyako Nyako ya ce su shigo. Kuma muka ce to za mu sauke su a abun nan a da a gidan Alayhi Sallo gida ɗaya. Muka ce saboda security bai kamata a sauke su a gidan ba tun daga halin da ake ciki, a gwamnan house ya kamata a sauke su. Na sake kiran shugaba Malam Abdullahi Bala Lau ya ce to gashi muna so a sauke su a gwamnan house. Ya ce to ban gaya masa maganar masauki ba, amma ka bani zuwa isha. Ya sake komawa ya gaya Nyako Nyako ya ce a zo a sauke su a gwamnan house. To abun mamakin shine Sallo Gida to shatan jirgi ya ɗauka daga Abuja, shata gaba ɗaya jirgin domin a kawo mu nan a yi wannan karatu. Lokacin da wanda aka ba ya yi ya ɗauki jirgin ya min waya ya gaya mini gashi gashi, na ce babu jirgi mai zuwa Yola ne? Ce akwai jirage biyu masu zuwa Yola, akwai lokacin IRS da Arik. Sai na kira shi na ce masa ga jirgi, akwai jirgi, za mu iya hawa jirgin fasinja, wannan abun ya yi yawa. Sai ce haba ku malamai matsalan ku kenan, me za yi da kuɗi, me za yi da kuɗi? Ya ce yanzu yadda ake maganan Boko Haram ɗin nan, ka je ka sauka da jajayen mutanen nan a airport a jirgin fasinja, ai sai a walakanta ku. Ga inda za ku zo ku sauka a cikin mutunci a private flight. Haka muka zo muka sauka a wannan jirgin a garin nan. Muka zo muka samu akwai yan uwa da suka zo taron mu, muna sauka mutum ya fi 30 jami'an tsaro da waye suka zo suka kewaye jirgin, suka ce ba su san da ya aka yi, daga ina muke, kaza kaza. Sai ya ce musu bakin gwamna ne. Sai aka ce a to shikenan a buɗe ta can ɓangare, aka buɗe BIP muka fita. Su lage da shi ɗau nauyin wannan karatun har aka gama shi. In an ce za a dinga gaya muku alkhairansa, abubuwan da ya dinga yi na alkhairi, to gaskiya suna da yawa. To shine limamin Abuja ya ce to masu kuɗi za su yi koyi da shi wajen taimakon addinin Allah, su kuma talakawa su yi koyi da shi wajen jam'i, samun jam'i. Sallar gida da Abuja da nan ko ina an san shi baya sallah sai a masallaci jam'i. Kuma idan yau a unguwansu, masallacin unguwan da yake aka yi sallah bai samu jam'i ba, to mota yake hawa ya kama yawo a gari yana neman inda zai samu jam'i. Masallacin da ba a yi sallah ba ko azar ko la'asar ko asuba ko wani abin nan, haka yake yi. Shi yasa ma shi yi sallan asuba a gidansa baya fitowa ofis sai ƙarfe 12:30. A masallacin kusa da ofis ɗinsa ana sallah ƙarfe 1, to zai zo ya zauna a masallacin sai an yi sallan azahar ƙarfe 1 kafin sannan ya je shiga ofis ɗinsa. Kar ma ya zo ya kama wasu bincike bincike kan ya ankara ya zama an yi sallah. Kuma da asar za ka same shi a wurin, ka je mangariba akwai masallacin da yake sallah Abuja, in yayi mangariba in dai ana karatu a masallacin duk da kuɗin da yake da shi, zai yi sallah a masallacin sannan kuma ya jira a yi karatun ya yi isha kafin ya dawo. Yayi magariba sai ya isha yake dawo. Mun sani bin Mas'ud shi ya gina ta, karatu kyauta, annama balwa kyauta ake ba a biya. Bayan ya gina tan ya ba ta gidan mai, ya ba ta jarin block, ya ba ta jarin siminti da tifa, ya ce bai san abun da hali zai ba, kada ya mutu a samu matsala, ko yaushe zai iya rasuwa. Muka ce muna so mu gina Islamic Center a lokacin, muka mara bayani, muka mara bayani. Muna tashi aure ya ce yana da fili a nan Yola, ya kira abun nan ya ce rayuwa ba a sani ba, kada mu jinkirta zuwa gobe ko jibi ya zama ba mu ba ne. Ya kira yaronsa maza maza a je a nuna mana filin. Take aka tashi aka je aka nuna filin. So irin wannan bawan Allah samun su a duniya kaɗan ne, kaɗan ne. Saboda haka Ubangiji ta ya sa ba mai nisan kwana ne sosai ba. So wasu ba su san shi ba, amma wasu su san shi, ko mutuwarsa ta girgiza mu ƙwarai da gaske saboda taimakon addini da yake da mun sani ma balo kam ai famfo ya dinga yi duk gida 40 ya yi famfo ya sauke musu inji mai tura musu ruwa, ya je gida 40 ya yi famfo ya sauke musu inji, kamar gwamnati haka ya dinga musu. So duk masu kuɗi da irin wannan bawan Allah ne da an ji daɗi, Allah da an huta. Shi yasa wannan da ya kawo maganansa a gaskiya jiki na yi sanyi ƙwarai da gaske, jiki na yi sanyi. Ya yi jinya kafin ya rasu, muna fatan Ubangiji ta Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa rama a cikin kabarinsa, Allah ya yawaita mana irinsu. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu. ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
اللهم إن كان مسنا فزد في إساني، وإن كان مسيئا فتجاهل عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. Akwai bawan Allah da ya rasu a Bauchi, Malam Muktar, wanda wane ga Dr. Mansur Isa Yelwa, kun san shi. Ya rasu ɗazun na masa sallah bayan sallar la'asar a masallacin Gwallaga. Muna fatan shi ma Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya yi masa rahama. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu وسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب من الدنس. Akwai matar Dr. Saliu Barau Jalingo, ita ma ta rasu, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها واكرم نزلها وسع مدخلها غسله وغسلها بالماء والثلج والبر ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.